Wannan kuma yake cewa algata malam, halacci da kuma jan hankali yake so a faɗakar da mutane akan idan an yi rasuwa ya zama an ɗau hoton gawar ko wajen binnewa a ɗau hoton kuma a saka a social media, ko kuma wani babban mutum idan ya rasu kuma a je a yi ta karya makara ana ta abin da ya ce, to hakan shine daidai ko kuma yi matsayin musulunci a kai?
To tambaya ta zama biyu ce an cuɗa ta, amma ba a haɗe kamata ta zama ba. Wancan hawas sunansa taɓin hankali, hawasul hatif Laraba suke kiransa, taɓin hankalin waya. Da mafi yawan mutane taɓin hankali ne da su a haka yanzu. Don gawa a ɗauke ta a hoto a nuna, ai ba a kyauta ba. In aka ɗauke ta aka nuna, ina tabbatar wani da wanda ya ɗauka, in kiyama ta tashi sai ya ƙararsa gaban Allah, kuma sai an karɓi ƙarar, sai ta tsaya domin kare shi ake. Wanda ya mutu ba a wasa da shi, shari'a tana ba shi kariya mai ƙarfi, saboda ba abin da zai iya shi. Ko wankansa aka zo yi, ba a yi da mutane su taru gurin wankan ba, sai waɗanda kawai za su yi wankan za su taimaka, ba a yadda a ga jikinsa. In aka yi masa wannan, gobe kiyama sai ya ƙara domin an ci mutuncinsa. To saboda haka mutum ya ɗauki hoton gawa ya harba duniya, ko tana kiyama tana tashi zai nemi haƙƙinsa. Ba daidai ba ne mutane su dinga wannan. Mutum yana da kima, gawa tana da kima, tana da kima, ba a yi mata inda aka ga dama. Saboda haka sai an kiyaye, ko saka ta a cikin makara ai kula ake, ko tafiya da ita ake a cikin makara, ba a yi da jagwab gwajab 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 gwajab, ba a yi. Hatta ruwan da za a yi masa wanka sai an yi shi saisa saisa, ba a barin sai zama mai sanyi, ba a barin sai zama mai zafi can, saboda maslaharsa. Shari'a ba da wasa ta ɗauki harka irin wannan ba. Saboda haka mutane sun ɗauki abin kamar al'ada ko babu komai, akwai komai a ciki. Haƙoƙi ne da sawa ga sanan da shi mamaci ke da su akan masu rai. Saboda haka sai mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ɗaukan gawa muna harbawa, to za ta ja mana matsala gobe kiyama. In ya ce yana neman haƙƙi, Allah kuma ya yarda cewa ya cancance karɓi haƙƙin, an karɓi ƙararsa, ya mutum zai ana. Shi kuma wannan da ya harba ɗin ba wata riba da ya ci, ba abin da mutum ya samu sai haukan da yake kansa kura. To me yin wannan fa gara wanda yake daura a turu yake cin kashi, don wannan baya ɗaukan komai a kansa, ƙarshe zai masa kafara. Amma wannan rashin hankalinsa sai ya cuce shi a lahira, ya sa shi asarar rayuwarsa gaba ɗaya. Babu da yadda mutane za su dinga irin wannan. In kafirai sun yi, shi musulmi bai kamata yi ba, domin ya san akwai shari'a a gabansa, akwai haƙoƙi a kansa wanda Ubangiji zai bi na waɗansu. Saboda haka mu kiyaye wannan, kiyaye. Sai kakkare makara da shi ko sakaci ne ai. Me sakacin shi ne? Mutum yana raye, abin da ya kamata a yi, a koyi da shi, a bi shi, a ɗauki hannu. Amma a ƙyale shi ya gama rayuwarsa, kowa shi yana nan, wa'insu suna nan, sai dai a haɗa a jiki, sai ya mutu kuma zuwa cewa albarkarsa ake nema, ana ta kokawa ana wannan, ai ta baya ta rago ne, an Bakari tiran tubani. In kiyama ta tashi ko sai a ciji yatsa, domin aga irin matsayin da yake da shi, ko kusa da shi ba wanda isa izo. To a lokacin kuma da na sani za ta zo, nan kakke da makara ba zai masa amfanin komai ba. Yana dare ya kamata i bi shi akan abin da yake kai na gaskiya, ya taimaka masa irin yadda ya kamata a taimaka, shi kenan abin da ake ma ba irin wannan ta baya ta rago ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sha'anin wankan mamaci.
To.
Idan an ware kamar masu wanka.
To.
Su aka mutane suka yarda su kamar mutum biyu ko uku.
To.
To ƴaƴan mamacin galiban da matan sai a yi ta rigima da su, sai sun zo sun zauna sai an yi da su.
To ai maganar wankan gawa ai shari'a ce. Da aka ce in za a yi ta farko dai, shi in mai gidan ne, mata in tana so a ce da ita za a yi, to a bar mata ma. Su sauran sai su fita, ta zo ta yi. Farkon wanda aka fara haka da shi a musulunci sai na Abubakar radiyallahu anhu. Shi daman yewa sai an yi rasu, matarsa ce za ta yi masa wanka, shi ne kwata yi. Sai ya wasiya matarsa ta yi masa, wani ta zo a bata ta yi shi kenan. In kuma matsoraciya ce shi kenan, ta shiga cikin mai dodo an gama. Eh, tana tsoron gawa shi ke tana rawar jiki, to me za ta iya kuma?
A gani in za ta iya sai ta yi. In 'ya'yan ne za su yi aka ce su shi kenan sai zo su, sai su tura kowa sai zo su. In ba za su iya ba ne dole wa'yansu ne za su zo su. Amma ba cika ake ba. Wani ganin za su yi masa banda ganin da suka yi masa shekaru. Wannan mai amfanin sa na wannan lokacin. Haka an gama za a tafi da gawa sai a ce a zauna wani bai zo ya gan shi ba. To ganin me zai mar? Ya gama ganin sa tuntuni dama. Wannan ne yanzu mai amfani da sa. Matsalar da muka shiga harkar ibada da mun bai da ita al'ada, wata mun bai da ita biki. Da abin da al'ada ta shiga cikinsa ya ɓaci, da abin da biki ya shiga ciki ya ɓaci. Yanzu kaga in an yi rasuwa ai gidan rasuwa cika yake da mata dankam, kaga biki ne. Cika ake in an yi rasuwa, mata su taru. Wanda man da suka je Badar ma a cikin sabon Annabi alaihi matan da suka je Badar, Ummu Atiya, Annabi sun har liman ya naɗa ta a gidansu. Amma da ya ganta da jana ta zo ya ce, na ce ina za ku? Ta ce jana'iza. Ya ce ku za ku gawa wanka? Ta ce a'a. Ku ne za ku haɗa ta alkafani? A'a. Ku za ku zo ku yi mata sallah? A'a. Ku za ku kai ta makabarta ku binne ta? A'a. Sai ce irji ina mazurati lama ajurat, ku koma da zunubi ba da lada ba. Amma yanzu mata za su je su cika da yaran mata kyawawa su fito, yanzu har cikin gidan ya cika, ƙofar gida ake zo a ce taru su a tsaye tsaye ko su shimfiɗa su zauna. Ga maza a nan ga mata a nan, muna nema mu zama kuma wata al'umma daban. In an ɗauko gawa kuma zo suna rirriƙewa, suna rirriƙewa. To in san gawa suke su tafi man wani a haɗa su tare a binne, ba wanda zai yadda. To haka ake ta yi. Haka kuma aka zo wa'anda suke yin addu'a irin ta uku ko ta bakwai, shi ma kamata zo su tare, maza suna nan a jinkushe, mata suna a jinkushe. To da abin da ya ja wannan biki ne ya shiga. An yi rasuwa wance ko gurin jana'iza ma bata zo ba, shi kenan. To wanda biki ya shiga shi kenan abu ya ɓaci. Ba Allah ba ne. Al'ada an ta shiga shi ma ya ɓaci. Abu tun da Allah ya aiko Annabi alaihi salam ya zo ya ba da amana alaihi salatu wassalam, to ai kanta za mu tsaya. Hajjin kiri da ake ba daidai ba ne. Idan an yi mutuwa sai a ce sai an yi jiran wani daga gari kaza ya zo, an yi shirin kaza, wani a ce sai an ƙoƙarin an tara mutane. To me amfanin su su mutanen? Me amfanin wanan? Ana saba wa Annabi alaihi salam ba abin da zai Allah ya karɓa. Abin da ya ce aina kawai shi kamata ya alaihi salam, a nan za a samu Allah. Amma duk wani tunanin mutane ba zai musu amfani ba. Shi sa Allah ya aiko shi alaihi rahmatan lil alamin, kuma yayi amana ya ba da abin da ya kamata ya bayar alaihi salam, kuma mun shaida yayi haka alaihi salam. Sai Allah ya ba mu iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiga gida ba ta daga makwabta shi ma da al'ada ce kawai. Babu dalilin da mutane su shiga gidan mamaci an yi mutuwa su dinga shiga wai haka kurin fa. Wani ma bai taɓa sanin sa ba, kawai an yi cewa zama shiga wa matan gida ta'aziyya, sai a je a cika. Sannan kuma aka tashi shi kuma zaman shi ma na barga da balla ake, sai duk tsofaffin su koma can ciki, kuma yaran da shari'a ba ta so a gani suke zuwa su baje kola a bayyana jama'a. Kaga iblis ne wannan. Sai kuma ya zo shi kuma babu gaira babu dalili ya dinga shiga cikin mata yana gaggaisa da su, kuma sai ya shiga haccan ciki ya gaisa da su kuma sannan ya fito. Haka kurin shari'a ba ta shari'anta mana wannan abun ba. Haka kurin mun lalace mun shiga wani abu na son zuciya, ba daidai ba ne wannan. Shi ma ya waje ba ma ya kamata ya waje mu daina yin sa. Eh,
Allah ya saka da alheri. Shi wannan alga ta malam kuma dangane da ɗaukan hoton, idan za a sanar da janazar, tunda yanzu mafi yawa ana sanarwa ta social media, to in aka sa hotonsa na wanda yana da rai aka rubuta a ƙasa cewa wannan na saman shine kaza kaza, to wannan yayi shi ko ku shi ma da laifi?
Babu dalilin da za a yi haka. Na ayu ne wannan, na ayu ba a so a sa suna a faɗa ɗin tunda ya zame wa mutane dai sai an yi wannan, sai su rubuta kawai wannan ya rasu shi kenan. Kuma wannan ya isa wai shi da mutane suke dogaro, in aka yi wai kowa wannan zai sa ya zo ya je janaza, ba dole ba ne. An ɗauki ko ba muhimmanci, amma a sa hotonsa a dinga ɗoga ba daidai ba ne. Shi ma a rabu da wani a faɗi sunansa kurin a wuce, saboda na'ayu ba a fiye sansa bayan maganar Faɗar mutuwa kaza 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 kaza. Muna da yin abubuwanmu ne kurin. Hatta sun maganar a mutuwa a masallaci a faɗa a ce wani ya mutu za a janaza ba daidai ba ne wannan. Sai ba gina masallaci don wannan ba, li iqamati zikrillahi aka yi shi kurin. Iqamati zikrillah wannan duk abin da muke wa'annan dukkan bid'u muka fito da shi muke. Sai za a yi kaza, za a yi addu'a ta kaza a rana kaza da a masallaci. An yi shi don wannan? Ba a cige a masallaci, duk irin wannan ba a yin su. Akwai littafin da shi Usman Dan Huɗu ya rubuta, ya kwanta min, duk ya faɗi irin wannan bida din duk da ake a masallatai, wanda ya nuna cewa bai kamata musulmi ci gaba da yin sa ba. A kiyaye. Allah ya taimake mu.
Amin.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Allah ta malam.